A watan Oktoba, ƙasar Mali ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da kamfanin nukiliyar ƙasar Rasha mai suna Rosatom akan yiwuwar gina tashar nukiliya a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Mali tana da kusan tun 12,000 na albarkatun uranium a cewar Red Book na 2022 mai nazarin ci gaban uranium na duniya wanda hukumar makamashin nukiliya NEA da hukumar kula da makamashi ta duniya IAEA suka samar. Ingantacciyar uranium yana ba da dama ga makamashin nukiliya, amma duk da haka rabin al'ummar ƙasar Mali ba su da wutar lantarki. A halin da ake ciki, nahiyar Afirka na da tashar makamashin nukiliya ɗaya tilo a kusa da birnin Cape Town da ke ƙasar Afirka ta Kudu. Amma tun daga shekarar 2017 kamfanin makamashin na Rosatom na gina wata tashar makamashi makamanci wannan na biyu mafi girma a nahiyar a ƙasar Masar. Ita ma Burkina Faso ta kulla irin wannan yarjejeniya da kamfanin Rosatom na ƙasar Rasha sa'o'i kaɗan kafin cimma yarjejeniya da Mali. To amma ko me ake tsammani daga aikin samar da makamashin nukiliya a Mali? Kawo yanzu babu wata alama kan tsawon lokaci da za a ɗauka wajen gina waɗannan tashoshin nukiliyar. Amma bisa tsari, aikin gina tashar wutar lantarki yana ɗaukar shekaru 6 zuwa 8. Amma kuma jan ƙafa a aikin koma hanzarinsa ya ta'allaka ne akan dalilai na siyasa ko tattalin arziki da kuma matsalar tsaro da Mali ke ciki.